Sunana Muhammad Bashir Musa, kuma ni legal practitioner ne, wato ni lawyer ne mai zaman kanshi.
Barista, akwai wasu tambayoyi da muke so mu gabatar ma game da wata shari'a da take gudana yanzu haka akan ɗaya daga cikin manyan malamai, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Da daga cikin abin da baristan shi ya bayani ko muke gani a kafafen sadarwa shine kama ana tuhumar shi da wani abu da ake ce ma public disturbance. To a Hausa me ma'anan shi public disturbance ɗin nan? Ma'ana Bahaushen da bai taɓa zuwa makaranta ba, ya za ya gane public disturbance?
Wato a iya sani na, a kundin laifuffuka da na sani na Najeriya, musamman inda nake practice a Abuja da Kaduna da sauran jihohi, ban san akwai wani laifi wato da ake kira public disturbance ba. Amma ban sani ba, kila tunda abun ya faru a Bauchi ne, zai yiwu kila suna da doka wanda ya samar da wani laifi mai suna kamar haka. Amma iya abin da na sani, na san dai akwai disturbance of public peace, wato a ƙarƙashin kundin laifuffuka na jihar Kaduna na shekarar 2017. Akwai disturbance of public peace, sannan akwai inciting disturbance a ƙarƙashin wato sashe na 77 da kuma sashe na 78 na kundin laifuffuka na jihar Kaduna na shekara 2017. To kuma abin da ake nufi da haka shine mutum ya yi wani aiki ko a aikace ko a magana wanda aikin nashi zai iya jawo tashin hankali, zai iya jawo ma zaman lafiya matsala. To shine ake nufi da ya aikata laifin da ya shafi ko disturbance of public peace ko kuma inciting disturbance, wanda abin ya shafi jama'a gaba ɗaya, ba shi karan kanshi.
A shari'ance a Najeriya gaba ɗaya, ita wannan incitement ɗin ko dai ita wato public disturbance ɗin, menene hukuncinta? Me abin da doka ta tattala a kanta?
Misali, shi kaman disturbance of public peace, kamar yadda na faɗa a baya, yana ƙarƙashin sashi na 27 na kundin dokokin laifuffuka na Kaduna. To kuma shi abin da ya bayar shine idan mutum ya aikata wannan laifi kuma aka same shi, aka tabbatar ta hanyar shaidu ingantattu cewa ya aikata wannan laifin, to hukuncin shi shine za a yanke mai hukuncin wata 6 a gidan yari. Aƙalla wata 6 a gidan yari, amma zai iya fin wata 6, ko kuma ya biya tara na kuɗi, wanda kuɗin kada ya ƙasa da 20,000, ko kuma duka biyun, wato watannin a gidan yari da kuma ya biya kuɗi. Duka wannan abubuwan ya an baiwa alkali wato wuƙa da nama akan ya kalla yanayin abun ya yanke shawara. Amma dai akalla ana cewa kada ya kasa wata 6, kuma kuɗin kada ya kasa 20,000. To shi kuma inciting disturbance, shi kuma yana sashe na 78 ne. Shi kuma hukuncin shi shine ƙaranci shekara 2 gidan yari da kuma bulala 12. Shi wannan ba wai shekaru a gidan yari ko bulala ba, a duka biyu ne. In dai an kama shi da laifin, an iya tabbatarwa ta hanyar shaidu ingantattu. Wato shi wanda ya yi public disturbance, wato aiki ne da ka san akwai wanda kai za ka sa wasu, ba kai kaɗai ba. Shi public disturbance aikin shi kaɗai ya yi, shi kuma na biyun ba shi kaɗai ba ne, in fact ya ziga wasu su taya shi. Asali ka san su 'yan sanda law enforcement agency ne. To kuma general offenses su ne suke enforcement, in banda special offenses. Kaga misali abin da ya shafi road traffic, kaga akwai masu kula da shi daban. Abin da ya shafi safaran miyagun ƙwayoyi misali, akwai masu kula. Amma duk sauran abubuwan da ba special offenses, to zai zama 'yan sanda ne. Duk da yake kuma 'yan sanda bai hana su kuma su yi bincike akan sauran laifuffukan ba, saboda su sun kaman hukuma ce ta sha kundum haka. To a ka'ida idan mutum ya aikata wani laifi, mataki na farko shine kama shi, wato arrest. To arrest kuma 'yan sanda da sauran law enforcement agencies su suke yi, ko kuma wanda doka ta ba su daman su yi. Sannan doka ta ba kowa dama zai iya arrest. Kaman kai yanzu kana tafiya kaga wani yana aikata laifi ko yana ƙoƙarin aikata laifi ko kuma ya aikata, to kana da daman ka kama shi. Sai dai ka'idan shine idan ka kama shi, to dole nan take ka hannunta ma 'yan sanda. Idan an kama mutum ana zargin shi da laifi, mataki na gaba shine bincike.
Su 'yan sanda za su yi bincike, in sun tabbatar da akwai prima facie case. Abinda ake nufi prima facie case shine, misali, iya bincikensu sun ga cewa da a ce za a iya tabbatar da abin da suka gano, to ya isa a yanke ma mutum. Ko da an iya tabbatar da shi bai kai ya sa a hukunta shi ba, to sai su sallami mutum. Generally an kasa laifuffuka kashi uku: akwai capital offenses, akwai misdemeanor, akwai simple offense. To, capital offense su ne yawanci laifuffukan da suka shafi in an kama mutum da laifi za a kashe shi. Misali, wanda ya kisa da gangan, ko wanda ya fashi da makami misali, ko kuma wanda hukuncin shi ya shafi ɗaurin rai da rai. Eh, wa'annan capital offenses ne. To, capital offenses ba a ba da beli. Sai dai a wasu yanayi, misali rashin lafiya, yawanci shine yanayin da kotu take kula da shi, kusan in ba shi ba da wahala a samu wani. Amma kowane yanayi, ko kuma ana tsoron an rike shi zai iya sa ma wasu rashin lafiya, to wannan condition din yawa, kaman corona, kaman Ebola, kaman ana buƙatar a yi isolating mutum misali. To, irin wannan conditions din su kaɗai ne ana ce musu special conditions, su kaɗai ne za su iya sa a bada mutum beli in capital offense. Amma asali shine ba beli. Na ƙasan ma ana bayarwa. Normally na tsaka-tsaki ana bayarwa ne idan mutum ya nema, amma na ƙasan shi ko mutum bai nema ba, Duty ne na shi alkali ya bashi beli da conditions.
Za a ba shi. Wannan magana da muke yi a kan shi Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, shi case ɗin shi a ina za a iya ajiye shi kenan?
Wato, kamar yadda na faɗa a farko, offense ɗin da ake faɗa a kan shi ban san law ɗin da ya establishing ɗin shi ba, kuma ban san punishment ɗin da yake ciki ba. To, amma idan za mu ƙaddara irinsu ɗaya da na Kaduna, to abu ne da za a iya ba da beli. So sannan kuma saboda ba capital offense ba ne.
Kuma ya bayyana cewa haka ɗin aka yi, tunda kamar yadda rahotanni suke fitowa, an ba da belin shi akan ƙa'idoji.
No. No.
Na farko, zai kawo permanent secretary, zai kawo fili mai a kimanin kuɗin da sun daga miliyan 2 zuwa miliyan 5, sannan kuma zai ainihin wato kawo wani malami irinsa, sannan kuma da hakimi. Malami ya zo, takardar fili ta zo, permanent secretary ya zo, hakimi ma ya zo. Sai daga baya rahotanni suka bayyana hakimi ya janye, sannan kuma permanent secretary aka ce retired ne, sai kotu ta ce ba za ta ansa ba. To yanzu shin akwai wata doka da ta ce dole permanent secretary ɗin da za a kawo belinsa sai ya zama ma'ana retired, ba zai iya aiki?